Jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ɗakin duhu, ɗakin duhu.
Ƙarya ake ba, gaskiya ake faɗa. Abin da kake so ka ja min kenan, ka ce kai arziki ko ta halin ƙaƙa sai ka yi shi.
Ni fa idan ban yi kuɗi ba ko kuma ban auri 'yar mai kuɗi ba, to gwamma in zauna haka in ƙare haka. Ko gidan mutuwa ka je yanzu in ka ga an taru, to wallahi gidan masu kuɗi ne. Ni wallahi ko ta halin ƙaƙa sai na yi kuɗi.
Mahaifinka da kake gani ba shi da komai, ba mai kuɗi ba ne, sai dai rufin asiri na Ubangiji.
Allah ya haɗa ni da matar da zan aura kwanan nan. 'Yar gidan masu kuɗi ce wallahi, in kin ganta inda kika san ita ta zana kanta wallahi.
Shi aure dama ya gaji haka.
Amma yarinyar nan ta yi.
Jiya ne ni ma na gamu da Hidaya. Ashe su ba ayan Alhaji Kabir ba ne, su kannin matarsa ne.
Na fasa, ba zan yi auren nan. Ta ya ina talaka zan ɗebo talaka kuma in kawo? Ba zai yiwu ba wallahi.
Dama yaudara ta za ka yi, Nasir.
Ni kake so ka mayar ƙaramin mu ce?
Allah zai saka miki.
Rayuwa ce zai kalli.
Dan Allah kaka min abin da abokin ka ne. Yanzu Nasir, abin da kai kana gani ya dace?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dora daga inda ka tsaya, ka ci gaba.
Na tun lokacin da na ga yarinyar nan sai ba sai na ji ta kwanta mun a raina, kuma so nake na aure ta.
Yayi yaya, na amince.
Kai Alhaji, aurenka munafuncin da kake kulle-kulle kenan.
Tunda na yanke zan yi aure na akwai da yana ne.
Kaira, kina suna?
Wallahi Umma, ba na son auren Nasir ne.
Ni a ka'ida ta, doka ta da sharadi na, ba zan wa ƴata auren dole ba. Na fi son aure mata wanda ranta yake so. Na karɓa
Ai ni na amince ma zan aure ta wallahi. Yau ina so ki mana fried rice da salad.
Shi ni ban iya fried rice.
Wake wace irin mata ce komai baki iya ba? Kullum ni kenan ta haƙuri ina yawo layin nan kwaro kwaro da kwano ina zuwa su miki abinci. Ai ni matsala na aura wallahi ban sani ba. Ga shan majinan tsiya.
Wulaƙanci na yau daban na gobe daban, duk abin da yake mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. Kai tawakkali da juriya, wata rana za ka samu. Duk daren da Rabon ka ba za ya bar ka ba.
Salamu alaikum.
Duk daren daɗewa, rabon ka ba za ya bar ka ba.
Na ce me za a dafa yau?
Ki dafa duk abin da kin ga dama.
Ina nufin yayin ki fa.
Na ce ki dafa duk abin da kin ga dama. Jummala. Da Allah zo. Dan zo. Da Allah Jummala, in tambaye ki ma.
Ina jin ki.
Tun da kike a rayuwarki, kin taba ganin inda yayi aure kanwansa?
Wa iyazu billahi. Gaskiya tunda nake ko a lokacin jahiliya ma ban taba ji haka ba.
Kina nufi baki taba ji inda yaya aure kanwa ba?
Gaskiya ban taba jin inda aka ce yaya ya auri kanwarsa ba waɗanda suka fito ciki ɗaya ba. Gaskiya ban taba ji.
Shikenan, tashi ki je.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. Juriya wata rana za ka samu.
Yawwa. Zan fita zan je wani waje. Duk wanda ya zo nema na ka ce ba nan, dan da kafa zan dan tattaka.
To a da lafiya.
Ka ji dai me na gaya ma ko?
Da lafiya.
Yaya! Yaya! Yaya.
Na'am.
Ina son tambaye ka.
Eh.
Me tsakanina da ku?
Haba. Tsakanina da ki ai ke kanwan mu ce ni da Ishau. Eh, akwai wani abu ne kuma?
Yaya. Na san baka mun ƙarya kuma baka ɓoye mun komai.
Eh, haka ne.
Yaya, ka faɗa mun, lokaci yayi, me tsakanina da ku?
Sai tun wannan wace irin tambaya ce? Kin tambaye ni na gaya miki, sauri nake akwai gurin da zan je ko?
Yaya, kai musulmi ne?
Musulmi na kware kuwa, ni batijjani ne na hakika. Ni musulmi ne. Wannan wace irin tambaya ce? Abinda nake so da ke sai ma kin tambaye ni, Ishau ma ai shaida ne a gurina eh.
In kai musulmi ne, to yaya Ishau ya fita.
Ishau shi ya fita? To ina zuwa, shi mai Ishawun ya gaya miki?
Domin ya tabbatar min da cewa ya fita daga musulunci.
Ya fita daga musulunci? To me ya ce miki to?
Cewa zai aure ni.
Shi Ishawun ya ce zai aure ki? Ya gaya miki zai aure ki? To yanzu kin san me, ina sauri zan je wani waje.
Abin da nake so da ke, ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Idan na dawo ko zan same shi, za mu ɗan tattauna wani abu. Kina ji? Duk yanda muka yi zan gaya miki, koma ciki. Kin ji? Kai kuma ka ji abin da na gaya ma ko?
Na lafiya.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yin sa ba mutum.
Dan me za ka zo mana da wannan shirmamman magana? Eh?
Kai dala da ka Allah. Ya kake irin wannan magana ne? Tun a baya fa na gaya maka cewa kasancewar mu da yarinyar nan Zaituna shine dukiyar mu za ta haɓaka. Da zaran mun yi kuskure mun bari wani ya gitto a tsakani, to fa shi ma ya zamto ɗaya daga cikin mu. Kuma shin kana da tabbacin cewa wanda zai shigo tsakanin mu zai iya rufa mana asiri, ya san halin da muke ciki?
To amma ina zuwa. Kai kana ganin wannan abun ba zai zame mana wani babban matsala ba? Bayan mun gaya wa yarinyar nan cewa uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, lokaci guda kawai sai mu je mu gaya mata haka, ai zai wuya ta amince da mu.
Kai Bala, barkaci. Ina daɗa mai tabbatar maka cewa auren Zaituna ga ɗaya daga cikinmu shine babban rufin asirinmu. Shi yasa kaga na dage lalle lalle sai na aure ta. Kuma kai ma da kake ta wannan babatin ka manta da wata magana ne, shi yasa.
Wace magana kenan?
Sharuɗan da suke kanmu a tattare da yarinya, dokan da aka saka mana.
Oh, to in dai haka ne, ni ya kamace ni in auri yarinyar nan.
Tana ji magana da kake faɗa. Shin ka san da hakan tun da farko baka fito mata da soyayya ba, sai da ni na zo mata da soyayya ina son ta ɓararo ɓarocin na zaka zo ka kuno wannan magana kuma?
Shi kenan, to tunda haka ne, tunda kai ka je ka fara gaya mata, to ni ma zan dan gwada wa'yansu 'yan dabaru na in je mata da kokon bara na, ko Allah zai sa in yi dace ni ma kawai.
Ya kake irin wannan magana ne Bala? Ka fa san halina fa. Wannan magana da kake ka bari.
In bari? Ni ma fa ka san halina fa, wannan maganar da kake fa ka bari, ka bari. Yawwa.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yin sa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
Gashi ko ka ƙara, don na ga kai ba ƙoshi kake ba.
Ka ji ki sai ka ce ke ce hajiyar gidan.
Abin alheri fa ne, kuma sai ka gaya min magana?
To ai ke kika zo da magana ne.
Wallahi ba haka ba ne. Ni a tunanina alheri ne wanda bai karɓi kare ba.
A'a to ya haƙuri. Ba komai.
To ai shikenan. In ka ga almajiri a waje ka iya bashi tunda kai ba za ka ci ba.
San dai nan unguwa almajirai wahala suke, amma bari sai na ajiye. Allah ya kame rabo sai a gani. Ga hadda nama wadata. Wadata. Yau kaga mai gadi da 'yar aiki sun ci kaza sun ture suna neman almajiri, gashi babu. Yanzu ya zan bari na duba, Allah ya kame rabo. Bismillahir Rahman. Bacci kake ne?
Yaro, ba bacci nake ba. Yunwa nake ji.
Lalle ka taki sa'a kuwa, gashi.
To.
Idan ka gama ci, kai mun magana na fito na zo na karɓa. Kada ka shigo.
Na gode, na gode. Ka samo min ruwa don Allah.
Ruwa, ruwa. Lalle kana da dama. To shikenan, gama tukunna.
Shikenan yaro. Na gode. To, alhamdulillah. Masha Allah. Bismillah.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin.
Duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yin sa ba mutum ba. Kai tawakkali da juriya, wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa, rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa, rabon ka ba za ya bar ka ba. Amma ga wa'insu mutane sun gaza tawakkali, su sai sun
Ba na ce ma kakka zo ba?
Yi haƙuri, na gama ne kuma na ji ina jin kishirwa. Taimaka min da ruwa. To, ma da na sa kalla. Na gode. Yadda ka bani ruwan nan na sha, Allah ya baka ruwan alkausar haka.
Amin amin, abincin fa.
Shi kuma ya baka na aljanna.
Amin amin, to amma ai ƙoƙari a bar ƙofar gidan nan, ba a son zaman mutane a gurin. Yawwa, kai ka bar gidan nan.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani.
Na, na, na. Haba, malam. Bala, a zamanin nan, idan ka ga mutum ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, kuɗin ba su samu ba.
Na.
Wallahi sai dai in shi ya ga dama ya zauna kawai bai samu kuɗin ba.
Gaskiya Shehu, muna cikin wani hali fa, gaskiya muna cikin ƙari.
Ai kai dai bari. Wallahi ni kaɗai na san me nake. Ba ma me abin yi.
Haka to za mu zauna kawai shikenan, mu zauna babu wani abin yi, ba mu da
Tab, ina, ina, aba, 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 na. Ai idan ka ga mutum ya zauna babu kuɗi, to shi ya ga dama. Wallahi dole ne kuɗi, dole ne su.
Dole mu yi kuɗi?
Wallahi ko ta halin ƙaƙa ko ta yaya.
To ta yaya kenan za mu yi kuɗi muna zaman kashe wando?
Ah, to kai ka tsaya nan, ka tsaya ka yi bacci, kar ka farka. Mu shi ke ne dai mu yi ta wa mutane wahala, yau mu ga wannan babban motar ta wuce, jibi mu ga wancan babban gidan, sai dai mu yi ta ba mutane da ko su suna yin kuɗi, mu muna nan yau dai a banza a shi ke nan mu haka rayuwa za ta zama mu wannan da ko mu wannan da ko wallahi da mun yi kuɗi.
Yushau, Bala, wallahi ku bani kuɗi na, domin kuɗi na babu wanda ya ɗauka, ku ne. Ku kuka ɗauki kuɗi na, ko ku fito min da shi, ko in sa a kama mun ku har kotu sai an kai ku wallahi.
Ha, haba, haba, ha, Malam Buba. To Malam Buba, Allah zai sa mu yi dace mu samu kuɗinka mu dafe kuma ka gan ma'anan a zaune. Tuntuni ai da mun yi nisa ai, domin mun wuce iko.
Yushau, ni kake faɗa wannan magana? Ƙarya kuke yi, so kuke kawai kun mun abin nan, kun yi lumbu-lumbu, wato so kuke komai ya lafa. Ku dinga ɗaukan kuɗin kuna ci a hankali har ku ƙarar da shi. To ba zan yarda ba. Wannan kuɗi ba nawa ba ne, kuɗi na banki ne. Na ranta tun wani lokaci, yanzu sun matsanta min lamba, na sayar da 'yan kadarori na zan haɗa an kai musu, ku bani kuɗi in je in kai musu.
Kai ka san banki, mamu ba kai ka san banki. Allah raba ka da su lafiya. Mu dai kan wallahi kuɗin ka ba mu muka ɗauka. Allah raba ka da su lafiya. Dan wallahi ni da Allah ya sa ma in samu kuɗin, da Allah zai sa in gansu. Wallahi da zance ya canza ma mu.
A? To bari, wallahi za ku zauna a nan, sai kun gane kuran.
Ishau, kaga wannan mutumin da kake gani? To wallahi idan muka yi wasa zai sa a kama mu. Kuma idan aka kama mu za a mana ɗaurin huhun goro. Gwara fa mu san yanda dare ya mana.
Ina Zaitun take?
Ai tun lokacin ta ce na kai mata ruwa ban ƙara ganin ta ba.
Kina nufin ki ce tun ɗazu tana ciki bata fito ba?
Eh.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Shikenan.
Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba.
Zaituna, ina zuwa haka kuma kike haɗa kaya?
Allah ka yaya ka ƙyale ni. Zan tafi in je ga inda dangina suke.
Danginki? Kina nufin mu ba danginki ba ne?
Eh, ku ba dangina ba ne.
Haba, ai idan kika mana haka baki mana adalci ba. Eh Zaituna.
Ban manta ba, amma abubuwan sun zo min da ruɗani. Sun zo min da abin da hankalina ba zai ɗauka ba. Da duk wani mai hankali ba zai yarda da shi ba.
Ƙanwata, ina so ki saurare ni. Ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ko ba gaskiya ba, Zaituna? Akwai abin da nake so in gaya miki amma kuma yana da nauyi a cikin bakina. Kina ji na? Ina so ki amince ki aure ni.
Yaya kai ɗin ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son sanya kaina. Yayuna guda biyu suna son su aure ni. Wani irin al'ajabi ne wannan?
Tabbas Zaituna, ki sani mu yayin ki ne, amma fa ba ciki ɗaya muka fito ba fa. Ba uwarmu ɗaya ba ubanmu ɗaya ba.
Me kake nufi yaya? Ban fahimce ka ba. Uwarmu ba uwarmu ɗaya ba, ba ubanmu ɗaya ba, to su waye iyayena?
Ki kwantar da hankalinki. Ni a yanzu ba zan iya gaya miki su waye iyayenki ba.
Wallahi yaya sai ka gaya min su waye iyayena. A ina zan same su?
Ni a yanzu ba zan iya gaya miki ba. Tsinto ki muka yi a bola a yashi. Kina ji? Da wata takarda muka tsince ki a rubuce, wadda aka rubuta dan Allah duk wanda ya tsinci wannan yarinyar ya riƙe ta amana hannu bibbiyu. Muka ɗauko ki muka kawo ta lokacin mahaifiyarmu tana da rai, ta karɓe ki hannu bibbiyu tana murna kasancewar bata taɓa haihuwar ƴa mace ba. Hakan ya kasance muke kallon ki tamkar ƴar uwarmu ciki ɗaya. Sannan kasancewar haka mahaifiyarmu ta ce kar mu nuna miki tsintarki a kai. Ki yi haƙuri ki amince. Ni Zaituna in aure ki dan na san ba wanda zai baki irin kulawar da zan baki da kuma irin ɗaukan alƙawarin da muka ɗauka wa mahaifiyarmu. Kin ji Zaituna?
Wayyo Allah na, dama ban zo duniya ba. Allah kashe ni in huta.
A'a Zaituna, abin da nake so da ke ki haƙuri ki amince da batun da na zo miki in aure ki. Kin ji?
Yaya fita ka bani wuri. Ina son kasance ni kaɗai, ba na son gani kowa tare da ni.
Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu.
Baba, nan ne gidan?
Nan ne gidan.
Ka tabbata nan ne gidan?
Na tabbata nan ne gidan.
Waye ne haka yake ta mu? Baba, lafiya na ganka da jami'an tsaro?
Lafiya. A ina mai gidan nan yake?
A mai gidan nan ko masu gidan nan?
Masu gidan nan.
Eh.
To suna ina?
Ban san lokacin da su ba, amma akwai kanwarsu tana ciki.
To wannan bawan Allah ne yake ƙarar su. Amma tunda kace kanwarsu tana nan ciki, kira mana ita.
To. Ga kanwar tasu.
Sannu dai.
Lafiya ko?
Wato wannan bawan Allah da kike gani shi yake karan masu gidan nan, wato yayyanki.
Baba, lafiya dai ko?
Yarinya, wannan zancen mai tsawo ne. Su wayannan yaran da ake cayen yanki yaran kantina ne, kuma ni mai kuɗi ne sosai. Suna zaune a kantina suka yi min sata. Na tafi kafin in kira 'yan sanda. Wallahi kamar yadda na faɗa muku, a nan nan na barbala da Yusha'u a cikin nan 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 gurin na bar su, na tafi in kira ku, amma kafin na dawo sun gudu, sun yashe ni gaba ɗaya karkata kaf, sun yi min karkat.
To ba ka ce ka gansa ido da ido ba?
Na gaya maka na bar su yalla bai a guri, kuma magana ido da ido ai ta wuce.
Wannan shine matsalar, ka kwantar da hankalinka. Kana samun labarin ka zo ka sanar da mu, za mu maka maganin sai Allah ya
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallama. Bala kun cuce ni Yushau, kun kama da ni wallahi, kun mun karakata kaf, kun mun karkat. Wayyo Allah na duniya, eh wayyo Allah. Wannan shine abin da ya faru.
Gaskiya ranka ya daɗe. Biri ya yi kama da mutum. Ni ma ina da nawa ƙorafin.
A to sai dai wani hanzari ba gudu ba. Menene korafin naki?
Akwai abubuwan da nake so a gano min game da wayannan yayun nawa.
A so to washe ne za su dawo don lokacin da za mu same su?
Don ni kaina abun yana tayar min da hankali.
Amma abin da nake so da ke, za mu je police station don ki shigar da ƙara, don mu zo mu san yadda za mu yi mu cin musu.
Wallahi ranka ya daɗe, a shirye nake don ina cikin ruɗani. Ranka ya daɗe, ina so a yi bincike a gano min menene sana'arsu, sannan menene alaƙar tsakanina da su. Ina so a yi binciken gidan nan gaba ɗaya. Akwai ɗakin da ba su bari kowa ya shiga ɗakin sai su kaɗai.
To so abin da nake so da ke, sai kin zo police station.
Ba komai ranka ya daɗe, insha Allah. Abin da nake so da kai, kar ka nuna ka san komai game da wannan magana. Ko su yaya sun dawo. Kuma aikinka yana nan daram, ba abin da zai samu aikinka.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Shikenan.
Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
A Alhaji, zauna a nan. Zauna ka jira. Suna ina?
Ina ciki.
To je ki kira su.
Shi ke nan ofisa. Shi ne.
Shi ne wa? Kai ne. Na san ka ne?
Na san ka kuwa.
Ai na ka san ni.
Kai, ni za ka faɗa wannan?
Ka taɓa gani na? Ba dama mutane ku ga Allah ya rufa mutum asiri ku dinga bibiyarsa. In wani abu kake so sai in ba ko?
Ai idan maye ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba. Wallahi, ofisa, wallahi ka riƙe shi, yana ɗaya daga cikin mutanen.
Wallahi shi ne. Ni na san ka.
Lafiya kawai za ku shigo mutane gida? Wannan wace irin al'ada ce? Ko sai ku shigo mutane gida ba wani ko ba kawai ku shigo mutane gida? Eh, wannan wani irin abu ne?
Yi haƙuri, amma ina so ka kaga ku shiga wannan ɗakin.
Okay sir. Okay sir.
Ku duba ko ina.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Ya aka yi? To ku shiga wancan wanda ya fito.
Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
Yanzu za mu shiga nan, za mu duba nan.
Alaikum salam. Yawwa.
Ina so.
Yawwa. Bisa malaka la ilaha illallah. Wallahi shi ne.
Ban gane a shiga ɗaki. Me faru da ɗakin? Me faru da ɗakin? Me faru ne wai?
Ai shi zai gaya maka duk abin da yake. Ni dai abin da na gaya muku dai mu shiga wannan dai mu duba.
Kai da ka mana tsaya mana. Tsaya mana. Me yake faruwa?
Ya haka? Ba shi takardar ya gani tunda bai san abin da yake faruwa ba shi tukunna.
Abin da ya dan juma shi ya dan juma ba yana ba shi.
Ko ina mun yi cikin din gidan yanzu nan ɗakin ya rage mana za mu shiga.
Ofisa.
Ai ko sai mun shiga nan.
Ofisa.
Ba abin da ba zai hana mu mu ki shiga nan gurin ba. Ban ga abin da zai hana. Ina jin ka
Wallahi su ne.
Su ne ko?
Wallahi su ne ofisa. Wallahi.
Ina ce maganar Malam Buba ne. Mu tafi ofis ɗin naku sai a je a sasanta magana.
To shikenan, yanzu abin da nake so za mu tafi, amma ina so mu shiga wannan ɗakin mu duba mu ga me a ciki.
Ya gane ni. Ya gane.
Ku buɗe mu shiga mu duba, in ba komai mu tafi.
Babu wani abu a ciki. Yarda da mu ba ne?
Mun na yarda da ku mana. To amma dai ban dole dai sai mun shiga nan tukuna mun tabbatar da me a ciki tukuna.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
Ina shi ne nan? Kai, ku buɗe mana wurin nan.
Yalla bai. Na rantsi da Allah matsala ce.
A nan ɗin?
Wallahi.
Kai! Allah ya sauke. Yanzu da to ni zan buɗe. In ya so in na buɗe ni in mutu. Ni ba zan mutu ba. Na san sai dai ku ku mutu.
Amma ni na san ba zan mutu ba, zan buɗe.
Ka fahimce ni.
Ina fahimtar ka da kyau.
Na rantse da Allah matsala ce.
A nan ɗin? To tunda matsala ce ni zan buɗe matsalar. Maza maza maza.
Zaituna. Zaituna.
Aje sa. Aje sa. Abin da nake so ku gaya min gaskiya, ba zan tafi da ku ofis ba. Wannan ajiyayyar gawar da na gani, gawar wace ce kuka ajiye ta a ciki tsawon shekara da shekaru? Ku gaya min.
Ya aka yi kasan shekara da shekaru?
In ko ba haka ba wallahi sai na tafi da ku ofis ɗin, kuma jikin ku wallahi sai ya gaya min.
Ka ji wa shekara da shekaru, ya aka yi kasan ya kai shekara da shekaru?
Gashi nan na gani, daga ganin ta wannan ajiyayyar gawa ce, daga ganin ta ba sabuwa bace kuwa.
Ke da ɗan muka faɗi gaskiya. Za mu daidaita. Da mu wallahi. To, zuciyarmu ta mutu, mun kasa haƙuri. A gani mu ƙi mu ba abin da iyayenmu suke gaya mana, sai san dukiya da san abin duniya. To, wata rana dai.
Waya! Leka! Ko dama. Leka na ce ba. Ka leƙa?
Na leƙa.
Na san abin da yake tafi da ku. Ba sai kun sanar da ni ba. Amma ina da sharaɗi. In za ku iya bin sharaɗi na, to na sanar da ku. In ko ba za ku iya bin sharaɗi na ba, ku tashi ku tafi.
Za mu iya.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za.
Kallon ku nake kuna kallona. Kun amince?
Eh.
Tashi.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Ma ga wa'insu mutane sun gaza tawakkali. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya. Alhamdulillah.
Ni sunana Alfazazi Salati Dubu.
Ok, Allah sarki.
Shi kuma abokina sunan shi Zakiru Mai da La'ilu.
Ok, sannu malam.
Daga can gidan mai ɗakin naka aka turo mu domin wato
Daman mu hadimai ne na gidan nasu. Daman mu a al'adanmu idan Aka yi aure mukan zo muna musu addu'o'i da kuma na saboda samun zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Shine muka ɗan zo mu ɗan kafin.
Gaskiya, gaskiya. Haka ne gaskiya. To ina zuwa. Bari na shiga in tambaye ta ko ina zuwa minti kaɗan da Allah.
To shikenan.
To shikenan.
Malam Alfazazi, mun tattauna da ita ta nuna mun cewa gaskiya ba nan gidan ba.
Ba nan gidan ba.
Ba nan bane wallahi, sai dai ku yi gaba ina ga ko baya, amma ba nan bane gaskiya inda ta nuna mun dai.
Ɗan gidan ba. Nan baya ko?
Eh, sai dai ko ku yi baya haka ko kuma can haka, akwai gidaje daga baya ma can.
To, to ba damuwa.
Yauwa, sai an jima ku.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka. Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu mai wuyar sha'ani. Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
To yanzu ta farfado.
Ɗakin duhu mai wuyar sha'ani, ɗakin duhu, ɗakin
A dalilin da ya sa muka ce yau za ki wuce saboda wannan yarinyar ta girma, za ki tafi ki ban mana ita a nan saboda za ki shaƙi iskar ‘yanci. Na fata kin gane ko?
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa in bar muku ba za a taɓa raba ɗa da mahaifi ba. Gaskiya ni ina son ƴata.
Ba za ki tafi da ita ba. Yadda ta kika zo ke kadai, haka za ki tafi ke kadai, wannan yarinya anan za ki bar mana ita.
Gaskiya ba zai
Ke!
Ke! Ke!
Gaskiya ba zai yiwu ba.
To, boka an kammala komai. Ga yarinyar nan, sai dai kuma akwai matsala guda ɗaya. Ishau, ka masa bayani.
A uwar yarinyar muka kashe. Saboda ta yi mana gardama mun ce ta tafi, ta ce ba za ta tafi sai dai ta tafi da yarta. Shine muka kashe ta.
Ai da ba ku kashe ta ba, to akwai matsala a jikinka, akwai matsala a jikinka. Amma kashewar da kuka yi mata shine rufin asirinka, shine rufin asirinka. To yanzu ina gawar take?
Gawar tana can mun barta a cikin ɗaki.
Eh.
Yanzu zan ba ku wani laƙani wanda za ku je ku zuba a kan gawar. In kuka zuba a kan gawar, to shi kenan babu wata matsala. Amma akwai saƙo. Zan yi wani waƙe sai ku amsa. Wannan waƙen shi ne mafitanku. Sakakun makun, sakakun makun. To ku tafi ku je ku tafi. Ku tafi gida.
Yarinyar fa. Saka kun makun, kun makun, saka kun makun, saka kun makun.
Ita kuma wannan wace ce babarta?
To daman da ya kasance mahaifiyarta ce.
Kana nufin mahaifiyarta ce a cikin wannan akwatin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku. Baba ta ce cikin akwati.
Saka kuma kun.
Zance ya ƙare nan. Wai bala me rage.
Saka kuma kun.
Da ka bar wahal da kai.
Shi arziki Allah ke yin sa ba mutum ba. In kai tawakkali da juriya wata rana.